Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-hada wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku. A koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma wajen gano tattalin arziki, ƙasa, noma, kiwo, hatsi, fawa, gwangwan da tattaunawa da mashahuran mutanen da sunansu ya yi shura a duniya. A yau shirin namu ya yi nasarar tattaunawa da shugaban 'yan ƙungiyar masu hada-hadar kasuwancin gwangwan na jihar Abuja, wato Zuba Fanteka. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro su zo su ji.
Ilyasu Abdullahi, ni ne chairman na Fanteka Zuba Section A. So,
Takaitaccen tarihinka.
Eh, takaitaccen tarihi na, kaman asalin kafin in fara ainihin sana'an kenan. To ai abin da long, long story ne. Eh, to a taƙaice ni dai na taso tun muna saɓa buhu, muna yawon bola tun lokacin Abacha. So har ya kai fagen mun ije angara ɗin, muna zuwa kamfuna muna siyowa da kuɗaɗe, muna zuwa kamfuna muna siyowa da kuɗaɗenmu, mu shiga kamfani kamar irin su Bega, some construction dai, wurare da dama dai waɗanda muke zuwa muna sissiyan kaya haka. So har ya kai fagen Allah ya taimake mu da ikonsa kuma an ba mu wannan matsayin na chairman ɗin kasuwa ɗin nan.
Ranka ya daɗe, menene sana'ar gwangwan?
Eh, sana'ar gwangwan ita sana'a ce mai kyau, tsarkakakkiyar sana'a ce, sai dai waɗansu ba su yi ma kasuwancin business ɗin wata mummunar fahimta. Ke ga gwangwan kala-kala ne, 'yan gwangwan daban, 'yan bola daban. To amma waɗanda ba su sani ba za su tunanin cewa a ai da 'yan gwangwan ɗin waɗanda suke da kasuwa a nan ko waɗanda suke saɓa buhu a abin nan suna yawon bola za su musu ɗoka ɗaya. Ke ga kuma akwai bambanci. Shi ɗan bola tsinta yake yi, shi kuma ɗan gwangwan saya yake yi. To ke ga akwai bambanci.
Wane irin nau'in sana'ar gwangwan kuke a wannan wuri mai albarka?
Eh, sana'ar nau'in gwangwan da muke yi, ke ga ni karan kaina, ke gani ina sayan katafiloli, truck, tipper, trailer, kin gane? Sannan akwai sauran kamfuna nan da dama waɗanda suke sayan aluminium, suna awon kaya na sikeli haka, suna supplying ɗin zuwa kamfani wanda ake narkawa.
Ranka ya daɗe, wane irin tasiri wannan sana'a take da shi wajen tallafawa matasa musamman ma na arewa?
Wannan sana'a tana da tasiri sosai. Don ke ga aƙalla nan muna da mutum member namu sama da 4,000 da wani abu. Member wanda mun kawa rijista. So ke ga a cikin 4,000 nan ina ganin ƙila waɗanda ba su da aure ba su fi kamar irin 500 ba ko 600, 'yan yara ƙanana. To ke gani? So muna dogari ga Allah, muna dogari ga wannan sana'a. Sana'a ce mai fa'ida, mai rufin asiri, amma in ka kwatanta gaskiya.
Menene bambancin sana'ar gwangwan a kudu idan aka kwatanta ta da na arewa?
Eh, sana'ar gwangwan kudu duk kusan in ce tafiyar ɗaya ne. Mu ke ga ai kamar yanzu haka ina da yaran da na tura a Port Harcourt. Na sai kaya a kamfanin, na sai wajen excavator kusan guda huɗu a Port Harcourt. Za a dawo, za a ɗauko su a lowbed a kawo. Duka sana'ar ɗaya ne.
Ranka ya daɗe, ko a wannan gidan adadin matasa nawa ne suke cin abinci a ƙarƙashin ka?
Eh, a ƙarƙashin no kamfani.
Kamfanin ka.
Eh, kamfani na aƙalla ina da ma'aikaci sama da 45 wanda suke ci a ƙarƙashina ba. Lallai.
Wane irin nasarori aka samu da wannan sana'a?
Eh, mun samu nasarori da dama, saboda duk sana'ar da kake Allah ya rufa ma asiri, kana ciyar da iyalinka lafiya. Kin gane ko? So ai kaga akwai fa'idodi da dama sosai.
Kafa wannan ƙungiya wane irin taimako ta yi wa wannan sana'a?
Ban ji ba?
Kafa wannan ƙungiya wane irin taimako ta yi
ma jama'a? Eh, ai kamar yadda na gaya miki, ai jama'a sun amfana, saboda yanzu a ƙauye ka turo ɗanka ya zo nan yana sana'a. Maybe ɗanka ne na farin ya zo nan, kai kana gida da 'ya'ya sauran 'ya'yanka, yaro zai tallafa ma uban shi, uban shi yana tare da 'ya'ya sama da 20, 30. Ga Allah ya dogara, ga wannan yaro ya dogara. Ke ga ai sana'a ce mai muhimmanci.
Ta ya kuke magance baza gurbi a wannan sana'a?
Eh, a yadda muke magance baza gurbi a wannan sana'a, ke ga kamar mu nan duk wanda member namu ne na kanmu, so yana da ID card. In ba ka da shago, kana da wanda ya ma guarantor, sannan za mu baka form, a yi maka ID card, ka zama member namu. So Kuma nan mu karan kanmu in muka ga an shigo, muna da task force namu. In an shigo da kayan laifi, task force za su magana. In short dai, ba mu dai gaskiya muna alhamdulillah Zuba.
Me ya fi baku matsala a wannan sana'ar ta?
Eh, matsala guda ne kawai, rashin jari. Ya kamata gwamnati ta shigo cikin al'amuran kasuwancin namu. Zabi saboda mu muna taimaka ma gwamnati. Duk wani dustbin na cikin gari ake ga mu muke ɗebe shi. Da ba ma wannan sana'a, scrap ɗin motocin da za su cika Abuja, ai da Abuja da ta zama wani iri. To ya kamata gwamnati ta tallafa ma masu sana'o'i irin namu da jari, ƙwaƙƙwarin jari mai kyau.
Wane jan hankali za ka yi wa membobinku?
Eh, koyaushe ina ƙara jan hankali ga mambobinmu da su yi zaman lahiya. In an kai ka ga kaya, ka tantance, ka tabbatar kayan da za ka saya, eh, wannan genuine ne ka saya. Duk kaya komi riba shi, in ba mai kyau ba ne, ke ga sayan shi bai da amfani. Kuma in Allah da yaranmu suna kiyayewa sosai 100%.
Wane fatan alkhairi za ka yi wa abokanan sana'arka da ma mutanenmu na Arewa?
Eh, duka ina fatan mutanenmu na Arewa da Najeriya gaba ɗaya, Allah ya ba mu zaman lahiya, musamman mu dai Arewa. Allah ya ba mu zaman lahiya, ya ba mu damana mai albarka.
Masu kallo da saurare suna son mu'amala da kai, ta yaya za a yi su same ka, lambar wayarka da address ɗinka?
Eh, gaskiya saboda yanayin insecurity ban cika ba da lamba ta ba.
Address ɗinka.
Eh, address ɗina yana nan.
Za mu so ka tallata kamfanin ka da irin harkokin da kamfanin ka yake.
Eh, harkokin da kamfanin na yake, kamar na gaya mata, ai ina dealing ne heavy duty. Heavy duty kamar su kinga caterpillar, excavator, dozer, grader, payloader, roller, truck, tipper, trailer. Yauwa, abin da nake dealing kenan. Kuma nan kusan cikin dai Abuja, insha Allahu, in ban zo na uku ba dangance da wannan ɓangare na masu yankan kaya dai na heavy duty, to zan, in ban zo na ɗaya ba, zan zo na uku ko na huɗu insha Allahu.
Mun gode, ranka ya daɗe. Masu kallo da saurare, kun ji yadda hirarmu ta kasance da Alhaji Iliyasu Abdullahi, Ciyaman Fanteka Zuba, wanda yake da kamfani Yola KB Nigeria Limited. Kada ku bari a baku labari. Mun gode, ranka ya daɗe.